Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 84. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Akwai wata mai cewa lalacewa ta samu Abba Effects, wai baya kawo muku labarin Iman da wuri kuma akan lokaci. To kuwa ki janye wannan magana taki ko kuma na haɗa ki da inna domin kin san me zai biyo baya. Yau dai gashi na ɗora muku labarin Iman har sau uku kamar yadda muka yi muku alkawari. Kada dai ku manta da sambaɗo mana comment, tare kuma da danna mana like. A nan ne za mu samu ƙwarin gwiwar ci gaba da suburbuɗo muku littafin Iman. Sannan kuma idan ban sa Iman ba ai ina sako labarin gidan sarauta. To ni dai ba ruwana, ku yi ta kanku. Iman ta shiru, sai kuma Mujahid ya murmushi ya ce, ni kuma ban taɓa miki wannan kallon ba. Ina miki kallon cousin sister ɗita ce da zan iya aure ta haifa min kyawawan yara masu shagwaɓa da son jiki irin nata, masu dogon hanci da ƙaramin baki irin nata, masu asma da. Dukansa ta ƙirji kamar za ta yi kuka ta ce, ni ba na so. Yana murmushi ya rungume ta sosai cikin sayayyen muryar shi ya ce, insha Allahu ‘ya'yanmu za su fito da lafiyarsu. Ta dago da sauri ta kalle shi, ni fa ba zan zauna da kai ba a matsayin miji, ba zan iya ba. Bayan ga matarka da ka gama ce ma kai ba ka son auren. Kallonta kawai yake ko kiftawa babu, zuciyar shi ya dinga raya masa ya yi mata abin da ya yi a falo. A falon inna jiya, amma kuma kawai sai ya ji nauyin yin hakan. Sake ta yayi kwanciyarsa yana murmushi yana tunanin ranar da zai nuna mata shi ba yayanta ba ne, nan da ba a wani waje ba, a gidansu ba a hotel ba. Zamowa ƙasa ta yi tana turo baki tana kallon shi, da ƙarshe dai ta duka nan ƙasa ta kwantar da kanta saman gado. Haka barci ya ɗauke ta. Miƙewa ya jin alamar ta yi bacci ya zagaya ɗaga ta sama ya kwantar da ita saman gadon, ta riƙo hannunsa cikin muryar bacci ta ce, yaya ina jin sanyi. Kwanciya ya kusa da ita ta shige jikinsa ya yi murmushi yana kallonta. Ya cire mata hijab ɗin jikinta ya bar ta a kusa da shi. Gaba ɗaya wani irin daɗi yake ji. Ya lumshe ido yana so ya takura kan shi domin ya barci, amma kuma tunanin Iman gaba ɗaya hana shi barci saboda wai ga ta nan a jikin shi kuma a matsayin matar shi. Ga shi da ya yi yunƙurin gyara kwanciyar shi sai ta daɗa riƙe shi. Haka dai abin yana ba shi mamaki. Da ya fi kowa murna da farin ciki a duniya duk ya tuna da ya tuna ummarsa kuma sai ya ji gabansa ya faɗi. Tun da aka ɗaura auren bai yarda ko na sakan ɗaya sun haɗu ba, sai kusan ƙarfe 2 da wani abu na dare bacci ya ɗauke shi duk da sanyin da ya yi yawa a ɗakin babu mai jin hakan a cikinsu. Da asuba kiran sallah ya farkar da Mujahid ya kalli Iman ya gyara mata kwanciya zai miƙe ta riƙo shi. Kunna ƙananan wutan ɗakin ya yi yana kallon fuskar ta ya ga bacci take. Zai tashi ta kan riƙe shi, murmushi ya ja dogon hancinta kan ya sa ta buɗe ido. A hankali ya kai hannu goshinta ta wani haɗin rai tana kallon shi ta murgina da sauri daga wajen. Sauka ya saman gadon ya shiga bathroom. Tashi ta yi ta jawo hijab ɗinta ta saka ta kashe esin ɗakin ta koma can ƙarshen gado ta kwanta. Tana tunanin lokacin da ta hau saman gadon ta kwanta. Yana fitowa ya kalle ta ya ce, ba za ki sallah ba? Shiru ta yi bata ce komai ba, fuska ɗaure ya fita ɗakin. Sai a sannan ta miƙe ta wuce bathroom ɗin.
Har ya dawo masallaci tana zaune saman dardumar da ta gani a ɗakin tana azkar. Ya zauna gefen gadon yana kallon ta, ita dai ba ta yarda ta kalle shi ba. Ya dawo kusa da ita a hankali ya ce, "Good morning, wife." Bata fuska ta ita ce, "Ni ba wife ɗinka ba ce." Ya waro ido ya ce, "Oh, dan ban nuna miki ke matata ba ce jiya da daddare ko?" Ɗauke kai ta yi ta ki cewa komai, ya gyaɗa kai yana murmushi ya ce, "Zan yi maganinki, abin da dare ai da yawa." Yana faɗin haka ya miƙe ya hau saman gadon ya kwanta haɗe da lumshe ido. Ƙarfe 7 da wani abu suka bar hotel ɗin. Iman da ya sai kallon hanya take. Tana jiran ta ga inda zai kai ta. Ganin sun ɗau hanyar Kano ta zaro ido a tsorace tana kallon shi. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya, don Allah ka bari. Ina za ka kai mu kuma? Wallahi na san ana ta nema na a gida, kamar da ni don Allah." Yana kallon titi a hankali ya ce, "Kaf gidan nan yanzu babu mai iko da ke, don haka dole su san kina wajen mijinki, su zuba mana ido kawai. Su da za mu da musu da yara kyawawa insha Allah, sai mu ba Umma ɗaya, mu ba Amma biyu, mu ba anti ɗaya, sai mu tausaya ma inna ita ma mu ba ta guda ɗaya. Duk da lalata mana ita za ta yi yanda ta lalata ki." Hawaye Iman ta fara yi tana kallon shi ta ce, "Don girman Allah ka mayar da ni gida, ka daina wannan wasan." A hankali ya ce, "Kina tunanin wasa nake ko? Za ki sha mamaki kam." Ta dakatar da dukan da take tana kallon shi ganin gaba ɗaya da gaske yake. Bai ko kalle ta ba, driving kawai yake da ɗan gudu. Ta kasa da murya ta ce, "Don Allah kar ka min haka yaya. Kar ka raba ni da Amina." Sai kuma ta fashe da kuka. Ya ce, "Idan ban raba ki da ita ba yanzu, ai ita za ta raba ni da ke, ni kuma ba zan yarda a raba ni da ke ba, saboda ina son na ƙare rayuwata da ke." Tafiyar kusan minti 50 ya shiga garin Zaria. Iman da ya gaba ɗaya kanta ya ɗaure, da gaske Mujahid yake. Wani babban gida ya yi fakin ya fito yana riƙe da makullin gidan, ya buɗe gate ɗin ya dawo motar shi. Ya shiga gidan ya fakin a space na mota huɗu da ke babban compound ɗin, ya kashe motar ya fito. Yana kallonta. Bin gidan kawai take da kallo kusan a tsorace ya rufe side ɗin shi ya zaga ya buɗe inda take ya ce, "Sakko." Ta haɗe hannunta tana girgiza masa kai ta ce, "Ina roƙonka ka mayar da ni gida don Allah, kar kai min haka." Sako da ita ya daga motar ya rufe yana riƙe da hannunta ya nufi ƙofar shiga gidan. Ya sa makulli ya buɗe. Falo ne babba kuma babu abin da babu a ciki, amma duk komai ya ɗan yi ƙura. Ya kulle ƙofar falon ya sa makulli sannan ya wuce stairs. Iman ta durƙushe wajen jikinta sanye ta ma kasa kukan. Lokaci ɗaya ta miƙe tana zaro ido da ƙarfi ta ce, "Yaya." Sai kuma ta nufi stairs da gudu tana ci gaba da kwala masa kira. Mujahid ya fito ɗaki da sauri yana saukowa stairs suka kusa cin karo. Rungume shi ta yi jikinta na rawa ta ce, "Kamar na ga wani abu yana tafiya yaya." Janta ya zuwa sama ya buɗe bedroom ya ce tafi ki yi ya buɗe bathroom ya ce, "Tafi ki yi wanka, na haɗa miki ruwa." A tsorace ta ce, "Ni dai ya wallahi kyankyaso na gani." Ya murmushi ya kama hannunta zuwa bathroom ya ce, "To mu je in raka ki ki yi wankan." Bin bayansa ta dinga yi tana kallon ƙasa ko za ta ƙara ganin wani. Ya ce, "To cire kayan." Hijab ɗinta ta cire ta ajiye gefen gado. Ta fara ƙoƙarin cire dogon rigar baccin jikinta, shi dai kallonta kawai yake. Har ta fara ɗage rigar sai kuma ta tsaya ta kalle shi. Ganin yadda yake kallonta ta wani ƙara ta sauke rigar ƙasa ta durƙushe ta ce, "Wayyo yaya, ba na son haka." Yana murmushi ya durƙusa ya ce, "Ba ki san me." Ba ta yarda ta kalle shi ba ya miƙe ya tafi gefen gado ya zauna ya ce, "To ki shiga ki, ina jiran ki a nan." Miƙewa ta ta shige bathroom ɗin ta rufe ƙofa har da sa makulli. Fita ɗakin ya dawo falo ya buɗe ƙofa ya fita ya kulle ta waje sannan ya bar gidan. Yan shopping ya siyo har da breakfast ya dawo gidan ya ajiye ledojin hannun shi a falo. Ya wuce sama ya buɗe ɗakin. Tsaye ganta jikin window wayarsa kara a kunnenta.
Idon ta shaɓe-shaɓe da hawaye jin an buɗe ƙofa ta juya tana kallon shi ta katse wayar tana shashsheka. Ya tsaya nan bakin ƙofar ya dinga mata wani kallo a hankali ta dinga share hawayen idonta. Ya ƙarasa cikin ɗakin ya fusge wayar ya duba sikirin ɗin ya ga lambar Daddy ne. Barin wajen take so ta yi ya fusgo hannunta fuska ɗaure ya ce, "Me kika gaya mai?" Ta fashe da kuka ta ce, "Ni dai yaya don Allah ka yi haƙuri ka mayar da ni gida, ni ba na son ka, ba zan zauna da kai ba." Lokacin kiran ya duba ya ga kusan minti 7 ya haɗe rai sosai ya ce, "Wa ya ce ki gaya mai?" Ta make kafaɗa cikin rawar murya ta ce, "Ni na ce masa ya zo ya ɗauke ni, ba zan zauna a nan da kai ba, na ce masa ni ba na son ka." Kiran Daddy na ya shigo wayar ta goge idonta da sauri za ta amshi wayar. Ya mata wani irin kallo ya juya ya fita ta bi shi da ido, hawaye na sauka a idonta. Yana fita ɗakin ya ji ya ma kasa ɗaukan kiran ganin ya kusa katsewa ya ɗaga a hankali ya kai kunne amma ya kasa cewa komai. Daddy ya ce, "Kina ji na Iman?" Mujahid ya kasa da kai ya ce, "Na kwana Abba." Daddy ya ce, "Lafiya lau Muhammad, ya kuke?" Mujahid ya ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Amma me yasa ka ɗauke ta ba tare da sanar da kowa ba Muhammad?" Mujahid ya ɗan yi shiru sannan hankali ya ce, "Ku yi haƙuri Abba, amma ba wanda zai ƙyale ni na tafi da ita." Daddy ya ce, "Ita kuma ɗaya matar taka fa, kar ku shiga harkinta, ka san dai abin da ya dace da wanda bai dace ba." Mujahid na sauka stairs murya can kasa ya ce, "Insha Allah za ta dawo yau Abba." Daddy ya ce, "To masha Allah, ba sai kun dawo ba. Allah ya ba ku zaman lafiya." Mujahid ya murmushi ya ce, "Amin, na gode Abba." Daddy ya ce, "To kuna Zaria ko?" Mujahid ya ce, "Eh." Daddy ya ce, "To masha Allah. Ina fatan dai babu matsala." Ya ce, "Ƙwarai Abba." Daddy ya ce, "To kuma aikin kafa?" Ya ce, "Zan dinga tahowa daga nan. Na ɗauki kuma hutun sati 2." Shiru Daddy ya kafin ya ce, "Amma ba na son haka, wajen ya yi nisa." Mujahid ya ce, "Sati 3 kawai za mu yi nan Zaria." Daddy ya ce, "Ok, hakan ya yi, Allah ya kai mu. Idan kana da wata matsala ka sanar da ni." Mujahid ya ce, "Insha Allah." Daga haka Daddy ya masa sallama ya katse wayar. Mujahid ya zauna saman kujera ya limshe ido yana fatan kowa ya yarda da wannan auren. Taku ya ji sama ya sa ya ɗaga kai ya kalle ta. Ya buɗe ɗaya daga ledojin da ya shigo da su ya ce, "Breakfast." Ko kallonsa ba ta yi ba fuska ɗaure ya miƙe ya wuce sama yana riƙe da wayarsa. Ya bar ta a tsaye a falon. Abba ne zaune a falon Inna sai Daddy da Mama Hadiza. Inna na zaune saman tabarma. Ta yi tagumi ido duk ya kumbura ta fashe da wani sabon kuka ta ce, "Ni dai tun da uwata ta haife ni ban taɓa ganin tantiri irin Mujahid ba. Mene masa rayuwa banda kyautatawa da bautar da na yi da shi da zai saka min da sharri? Me na masa zai sa in kasa bacci? Jiya na je toilet ya fi sau 50 sannan na kwana kan darduma saboda tashin hankali. Waya shi ya shigo ba tsoron Allah ya ɗauke min jika ya gudu da ita. To wai ma akan me zai ɗauke ta? Yarinya na ce bata isa aure ba. Me zai je yi da 'yar mutane? A gaskiya duk inda ya tafi da ita a je a damun da jika ba ruwana, ko kuma ni a mun kwatancen wajen in tafi da kaina in ɗauko ta. Ita Iman ɗin har nawa take zai gudu da ita saboda ya lalace. Kai Ahmadu ba ka yi sa'a ba gaskiya, ban taɓa ganin tantiri irin Mujahid ba. Shiryawa zan yanzu a kai ni gidansa ya ga barbaɗin bala'i. Sannan in jiyo tare da Iman tunda ba uban wani ya haifa ma Bukar ita ba. Tana faɗin haka ta miƙe za ta shige ɗaki ta ɗauko mayafi. Mama Hadiza ta bi ta da kallo ta ce, "Ai ba sa gidansa Inna." Inna ta juyo da sauri tana kallonta ta ce, "Ba sa gidansa, to ina ya kai ta?" Mama Hadiza ta ce, "Sun dai yi waya amma bai faɗi inda suke ba." Inna ta zauna kan kujera baki buɗe ta ce, "Ya za a yi ya ƙi faɗin inda suke, ni kuma da suka bari nan fa?" Mama Hadiza ta saci kallon Daddy da ke ta kallon uwar tasu da mamaki. Inna da ta kasa rufe baki ta ce, "Shi Mujahid ɗin mance wahalar da na yi masa yayi da zai tafi da Iman banda ni, babu wanda dai ya tanka so ya tanka ta cikinsu."
Mujahid ya gama gyaran gidan gaba ɗaya, ya goge duk ƙuran da ko'ina ya da fes. Ya kalla agogo da ke nuna ƙarfe 11 saura, ya wuce sama ya buɗe bedroom ɗinsa. Ya ga Iman kwance tana bacci. Tun bayan da ta sha maganin da ya siyo mata bayan ya tilasta ta ta yi breakfast take bacci. Bathroom ya shiga ya sake yin wanka, ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya, ya ɗau mukullin motarsa ya juya. Yana kallonta. Ƙarasawa ya gun gadon ya zauna gefen ta, ya dukar da fuska daidai nata. A hankali ta buɗe ido jin saukan numfashi a fuskar ta, ya ja hancin ta, murya can ƙasa ya ce, "Zan fita yanzu, zan dawo da wuri." Ganin bacci ne sosai a idon ta yi fekin goshinta ta lumshe ido, bata ce masa komai ba. Miƙewa ya fita ɗakin ya kulle mata ƙofa. Sannan ya kulle gidan ta waje, ya hau motarsa ya bar gidan. Hanyar Kaduna ya ɗauka. Ta uwa, nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sai na ga comment ɗinku. Na gode.